Ƙoƙarin da suke yi na tallafawa gidajen marayun Unguwan Sarki da kayan abinci a duk shekara. A wannan karan ma ƙungiyar taimakon marayu na Unguwan Sarki sun sake kewayawa gidajen marayu sama da 100 a Unguwan Sarki, inda suka tallafa musu da kayan abinci domin su ma su je su yi bukunkunan sallah kamar yadda masu iyaye ke yi. Abin da ya haɗa shinkafa da wake, taliya, madara da dai sauransu. To mu shirin Gari Ya Waye mun samu garzayawa domin ganin yadda rabon ta kasance. Bayan mun isa ne muka fara jin ta bakin waɗanda suka amfana da wannan tallafin kayan abincin, ga kuma yadda zantawa tamu da su ta kasance.
Aina Yakubu. A alhamdulillah, muna murna. Allah ya saka masa da alheri, Allah shi albarka, Allah shirya masa zuri'arsu, Ubangiji Allah shi masa albarka.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri, Allah ya bada lada, Allah ya sa abincin aljanna. Wa'annan 'ya'ya da muka fi iyayensu aka mana, Allah ya sa musu albarka.
A matsayina na uwan marayu na Unguwar Sarki, ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka da alheri, Allah ya ba da lada abin da suke yi. Wayannan mutane da suke tallafa mana, Allah ya ba su suma masu tallafa ma iyalinsu ko da bayan ba rayuwarsu, kamar yadda suke taimaka mana bayan ba masu gidajenmu. Allah ya ba da lada, Allah ya saka da alkhairi. Gaskiya da yawa, ai ko mutanen da ka gani duka daga mai 'ya'ya biyar sai shida sai bakwai, ba abin da za mu ce musu sai dai Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba da lada.
Daga bisani muka ji ta bakin sakataren ƙungiyar, Malam Abdulrahman Abdulhamid, inda ya nuna mana manufansu game da irin wannan tallafi da suke ba marayu.
Eto kowa ya riga ya san halin da ake ciki yanzu na matsatsi da ake ciki, ba ga su wa'innan marayu namu, ƙasa gaba ɗaya. So da idan ka duba abin da ke faruwa a ƙasa gaba ɗaya, ka san cewa al'umma suna buƙatar a taimaka musu. Kuma taimako a cikin wannan yanayin shine a taimakon da Allah Subhanahu ta'ala yake so, wanda aka fi samun lada, domin shine Allah ke magana Qur'ani: au it'amun fi yawmin zi masghaba. Yawmin masghaba shine lokacin da mutane suna neman ina za su samu yadda za su yi domin samu abin da za su ci. Kusan abin da ke faruwa a ƙasan kenan gaba ɗaya. Da haka duk wanda ka ɗauka ka bashi a wannan lokacin, Allah Subhanahu ta'ala yana matuƙar farin ciki da kyauta a kowane lokaci, amma irin wannan lokaci, wannan yanayin, Allah ya fi son kyauta a wannan lokacin. Kuma musamman gashi muna wannan 10 na farko na watan Zulhijja, kuma a rana na Arfa. Wannan ayyuka na alkhairi a cikin wannan lokaci ba ƙaramin abu ne yake da shi ba. Eh, shinkafa ne aka raba musu wannan karan. Shinkafa ne aka raba musu wanda za su dan dafa gobe insha Allah ranar sallah, ya zamanto gidajen na marayu da muke da su a Unguwar Sarki, ya zamanto kowane gida suna da dan shinkafan da za su dafa su ma su dan yi hidimin sallah tare da su, ba tare da akwai gidan da cewa kila an tashi babu ko da local ɗaya ko local biyu wanda za a dafa a ci ba. To kiran da muke da shi wannan shine abu ne mai mahimmanci. In misali a ce kamar yadda munan Unguwar Sarki muka tashi tsaye muka kafa wannan ƙungiyar, kuma aka tsaye ana yi a kowane lokaci, ba a fasa ba. In Unguwar Kanawa haka za su yi, Unguwar Shanu haka za su yi, Badara haka za su yi, duka sannan unguwannin da ke cikin al'umma haka za su yi, za a rage raɗaɗi a cikin al'umma sosai. Domin misali a nan Unguwar Sarki an ba gida kusa da 100, a ce Unguwar Kanawa sun yi haka, Unguwar Badarawa, Kabala su ma sun yi haka, za ga ai al'umma za su wadata sosai. Zai wahala a samu waɗanda gidan da za su tashi gobe ba za su yi sallah da abincin sallah ba. Kuma zai wahala ka samu a ce akwai marayun da ba suna zaune a gida ba su yin karatun islamiyya ko karatun boko kamar yadda muke ɗauka. Wannan kira nake saura ka muhimmanci, taimakawa maraya abu ne wanda ke da muhimmanci, da wannan sallallahu alaihi wasallam ke cewa da ni da mai ɗaukar nauyin maraya aljanna muna tare ne, dan ya nuna 'yan yatsunsa guda biyu.
Shi ma shugaban ƙungiyar, Malam Umar Usama, ya yi mana ƙarin bayani game da makasudin irin wannan rabo da suke ma marayu a duk shekara.
Hakika rana ta farin ciki, domin aikin alkhairi in ka yi shi za ka ji daɗi a ranka kai ma, musamman su waɗanda suka taimaka da dukiyarsu muka sayi wannan abinci aka raba wa'annan bayan Allah. Ina farin ciki gaya mun taimaka wa gidaje 98. Kowanne gida kuma za ga akwai maraya wani biyar, wani 10 ma. Saboda haka marayu ne masu yawa gaskiya, fiye da 500. Saboda haka wannan ba ƙaramin jin daɗi ba ne gare mu. Muna fata Allah Ta'ala ya sanya albarka cikin wannan aiki da muka yi, kuma Allah Ta'ala ya karɓa mana ayyukanmu gaba ɗaya. Kuma muna kira ga gwamnati da masu hannu da shuni su taimaka don ci gaba da wayannan abubuwa, ayyuka na alkhairi. Muna fata Allah ya ba mu ikon taimakawa.
Haka shi ma Alhaji Ibrahim Isa Abdulhamid, wanda shine dagacin Unguwan Sarki, ya nuna farin cikinsa game da yadda ake irin wannan rabuwa unguwansa.
Kuna ganin dai wannan jaririyar ƙungiya, akalla kusan shekara kusan 10 yanzu ana wannan hidima na kula da marayu. To muna fata ku ci gaba da ba da goyon bayan ƙoƙarin da ake yi. Kuma ina kira a gare ku, wa'innan bayan Allah da suke fitar da dukiyoyinsu ana yi muku wannan hidima, don Allah a sa su cikin addu'a. Wanda suke da haƙƙi a gwamnatance bai fito ba, a yi musu addu'a Allah ya fito da shi. 'Yan kasuwa daga cikinsu, Allah ya buɗe kasuwancinsu, Allah ya wa kasuwancinsu albarka. Wa'inda ma Mazauna ne hakan nan suna tausaya wa marayu don kiran da addini ya mana, su ma a sa su cikin addu'a, Allah ya wa dukiyarsu albarka, mu ma Allah ya mana albarka baki ɗaya. Amma ina ƙara kira a kula da tarbiyyar yaran nan, a kula da iliminsu kamar yadda kuka ga ƙungiya tana ta ƙoƙarin yi. Da fatan za mu yi bikin sallah lafiya. Allah ya saka musu da alheri. Masu wannan dukiya da suka fitar da dukiyarsu don su ga marayunmu sun yi farin ciki lokacin sallah, to Allah ya ƙara wa dukiya albarka, kuma Allah ya sake sa mu samu wata dama a samu wani ya kawo mana shanu ko sa a yanka wa wa'annan marayu a sake zuwa a raba maku. Da fatan za a yi bikin sallah lafiya.
To hakika wannan babban ƙalubale ne ga sauran ƙungiyoyi. Da fatan kuma za ku jajirce, ku dage, ku yi koyi da ƙungiyar taimakon marayu na unguwar Sarki. Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye.